سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a wannan gari namu na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a. Yau 17 ga watan Rabi'ul Awwal, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1441, wanda kuma yake daidai da 15 ga watan 11 shekarar miladiya ta 2019. A wannan majalisi na mako-mako wanda muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma muna cikin tafsirin Suratul Baqara. Wannan kuma shine majalisinmu na 189 a tafsirin wannan sura. Kafin mu shiga ci gaba da tafsirin aya ta nawa? 228 da tara, akwai wani ɗan uwanmu da muke tare da shi a nan, Malam Muhammad Ibrahim Babawo. Akwai ɗan uwansa, Allah ya masa rasuwa ranar Asabar da ta wuce, ɗan uwansa Umar Ibrahim Muhammad Ahmad, wanda yake roƙon addu'a Allah subhanahu wataala ya gafarta masa, Ubangiji ya yafe masa, Allah ya sanya aljanna ce makomarsa, Allah subhanahu wataala ya kinsa wa iyayensa haƙuri da kuma ba su ladan juriya. Akwai kuma ɗan uwanmu Alhaji Ali Mai Kaset, subhanahu wataala ya ba su lafiya, Ubangiji ya ba su lafiya, kuma Ubangiji ya sanya wannan kafara ce gare su, Allah ya tashi kafaɗar su.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أو تسريح بإحسان إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله، فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به، تلك حدود الله فلا تعتدوها، ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون.
Muna tafsirin wannan aya inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa at-talaqu marratan, saki sau biyu ne, ɗaya bayan ɗaya, fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. To daga nan ko dai ya riƙe ta ta hanyar da ta dace, aw tasrihun bi ihsan, ko kuma yayi saki tare da kyautatawa. Allah ce wala yahillu lakum an ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'an, baya halatta gare ku ku karɓi wani abu daga abin da kuka ba su na sadaki, illa an yakhafa alla yuqima hududallah, sai dai idan su ma'auratan biyu, miji da matar, suna jin tsoron ba za su iya tsayar da iyakokin Allah ba. Fa in khiftum alla yuqima hududallah, idan kun ji tsoron ba za su iya tsayar da iyakokin Allah ba, fala junaha alaihima fi maftadat bih, babu laifi gare su game da abin da ta fanshi kanta da shi, wato ita matar. Tilka hududullahi fala ta'taduha. Allah ce waɗannan iyakokin Allah ne, kada ku ƙetare su. Man ya ta'adda hududallah fa ulaika humuz zalimun. Duk waɗanda ko duk wanda ya ƙetare iyakokin Allah, to waɗannan su ne azzalimai. Mun tsaya a gabar da Allah subhanahu wata'ala yake cewa fa in khiftum alla yuqima hududallah fala junaha alaihima fi maftadat bih. Idan kuka ji tsoron ba za su iya tsayar da iyakokin Allah ba, to babu laifi ga miji da mata Dangane da abin da matar ta fanshi kanta da shi. Muka ce wannan aya ita ce take magana akan khul'i, abin da malamai suke cewa khul'i, wato mace ta mayar da mijinta sadakinsa da ya bata wajen aurenta domin ta fanshi kanta daga igiyar aurensa. Wannan hukunci mun yi magana a kansa, wanda har gabar maganar mu ta zo a inda muke magana akan shin khul'i saki ne ko kuma bata aure ne, wato warware aure ne. Akwai bambanci tsakanin mu ce khul'i saki ne, wanda shine ra'ayi da dama daga cikin malamai, da kuma masu ganin cewa warware aure ne ba saki ba ne, fasq ne ba talaq ba. Mun faɗi cewa da yawa daga cikin malamai suna ganin cewa khul'i talaq ne, wato saki ne, inda mutum zai yi saki ɗaya, ya yi saki na biyu, sai kuma a na uku matar ta yi khul'i, to ya gama ciki adadin saki, damar saki da aka bashi. Saboda haka bashi da damar ya kuma aurenta sai bayan ta yi wani auren ta fito, sannan zai shiga cikin manema. Wannan idan muka yarda da cewa, ko muka yarda da ra'ayin da yake cewa khul'i saki ne, talaq ne. Amma a wajen wasu daga gurin, a wajen malamai, mun faɗi wannan ra'ayi ko mun faɗi abin da suke hujja da shi na cewa saki ne. A wajen wasu malamai suna ganin cewa khul'i talaq, abin nan fasakh ne, wato warwarewar aure ne ba saki ba. Kuma idan aka yi wa mace khul'i, to za ta yi istibra'i ne da haila ɗaya maimakon iddar wacce aka saka. Mun karanta a baya iddar wacce aka saka tana jini, Allah ya ce wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. Duk matan da aka saki za su dakatar da kansu, wato tsarki uku ko kuma jini uku, kamar yadda muka yi bayani a wajen tafsirin wannan gaba. To idan muka ce warware aure ne, to kaga babu maganar ta shiga cikin waccan ayar da ta gabata, wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. Saboda haka ita za ta yi abin da za a ta tabbatar da cewa ba ta ɗauke da ciki, shine istibra'i. Shi istibra'i shine mace ta yi al'ada wacce za ta nuna cewa ba ta tare da ciki. Wannan shine abin da yake kanta. To duk wanda ya ce, duk malamin da ya ce khul'i warware aure ne ba saki ba, to a gurinsa yana cewa za ta yi istibra'i ne, wato za ta yi al'ada ɗaya, shikenan ta gama zamanta, za kuma ta iya yin aure idan ta ga dama. Daga cikin malaman da suka faɗi wannan ko kuma manya da suka yi wannan magana akwai Uthman ibn Affan, akwai Abdullahi ibn Abbas, wanda kuma wannan ita ce ra'ayin Imam Shafi'i na farko kafin ya canza ra'ayinsa ya koma ga ra'ayinsu Imam Malik. Wannan kuma ita ce ruwaya mashhuriya daga Imam Ahmad. Imam Ahmad yana da ruwaya biyu. Ruwayar farko yana tare da jumhur, amma ruwayar da ta fi shahara daga Imam Ahmad cewa khul'i ba saki ba ne, warwarewar aure ne. Kuma wannan shine ra'ayin Ishaq ibn Rahuya, abokin Imam Ahmad, shine ra'ayin Abu Thawr, shine ra'ayin Dawud ibn Ali al-Zahiri. Kuma wannan shine zaɓin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da almajiransa Sheikhul Islam Ibn al-Qayyim rahimahumullahu ta'ala. Hujjar su ta cewa khul'i ba saki ba ne, sun yi hujja da waɗannan ayoyin da muka karanta. Allah subhanahu wata'ala ya ambaci saki sau biyu, ya ce at-talaqu marratan, ce fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Sannan sai ya zo da maganar kuma, sai ya zo maganar khul'i, fala junaha alaihi ma fi maftadat bih. Wannan maganar khul'i ta zo batun bayan an gama maganar saki biyu. Bayan ta kuma sai Allah subhanahu wataala ya ce fa in talaqaha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghayra. In ya sake ta, kaga saki na uku kenan. Saka ce to wannan ya nuna kenan da khul'i saki ne shi ma, to da sai ya zan ayoyin sun ƙirga saki har huɗu kenan. Ga at-talaqu marratan guda biyu, ga kuma fi maftadat bihi khul'i, sannan kuma fa in talaqaha, sai zama saki ya zama guda huɗu kenan, wanda kuma an san cewa adadin damar saki a musulunci uku ce ba huɗu ba. Wannan ita ce fahimtar Abdullahi dan Abbas. Abdullahi dan Abbas wannan ita ce fahimtarsa, kamar yadda Abdurrazzaq da Sa'id ibn Mansur Da Baihaqi suka rawaito da kyakkyawar salsala da isnadi sahihi daga Tawus ibn Kaisan, almajiran Abdullahi dan Abbas, yake cewa Ibrahim ibn Sa'ad, wani daga cikin tabi'ai, ya tambayi Abdullahi dan Abbas game da mutumin da ya saki matarsa har sau biyu, sannan daga baya ta zo ta yi hul'i, cewa shin zai iya aurenta? Wato ya yi mata saki biyu, sannan kuma ta zo ta yi hul'i, shin zai iya aurenta? Sai Abdullahi dan Abbas ya ce na'am, zai iya aurenta. Ya ce zakarallahu talaqa fi awwal al-ayati wa akhiriha wal khul'u bayna dhalika fala ba'sa bih. Allah ya ambaci saki a farkon aya, ya ambace shi a ƙarshen aya, sai kuma khul'i ya sanya shi a tsakiya. Saboda kaga ashe saki biyu a farko, saki na uku a ƙarshe, khul'i a tsakiya. Kaga khul'i kenan baya cikin lissafin saki. Wannan ita ce fahimtar Abdullahi dan Abbas, wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya masa addu'a cewa Allah ya bashi fahimtar Alƙur'ani. Saboda yana daga cikin manyan masana Alƙur'ani cikin sahabbai, kuma haka ya fahimci ayoyin. Imam Nasa'i da Ibn Majah sun fitar da hadisi ta hanyoyi daban-daban daga Rubayya bint Mu'awwidh, ɗaya daga cikin mata sahabban na Annabi sallallahu alaihi wa sallama, take cewa na yi wa mijina khul'i, sannan sai na zo wajen Uthman ibn Affan lokacin yana khalifa, sai ta tambaye shi, ta ce sai na tambaye shi idda ta ya take, sai ya ce la iddata alaiki illa an takuni hadithata ahdin bihi, ba ki da idda sai dai in ba ku daɗe da haɗuwa da shi ba, fatamkuthi hatta tahidi haida, sai ki zauna har sai kin yi al'ada jini ɗaya. Kaga wannan ita ce fahimtar Uthman ibn Affan, ya yi mata fatawa da wannan cewa ba ta da wata idda, wato iddar mutallaka wacce aka saki salasata quru da aka ambata, ita ba ta da shi, amma za ta zauna matuƙar wato ta bata daɗe da haɗuwa da shi ba, to za ta zauna ta yi jini guda ɗaya. Uthman ibn Affan ya ce da ita wa ana muttabi'un fi dhalika qada'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi Maryam al-Maghaliya. Ya ce kuma ni a cikin wannan fatawa, inji Sayyidina Uthman, ina koyi ne da hukuncin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa wata da ake kira Maryam al-Maghaliya, wacce ta ke ƙarƙashin Thabit ibn Qais ibn Shammas, ta zo ta yi khul'i. Daga ƙarshe Annabi sallallahu alaihi wasallam, a kamar da Uthman yake faɗa, ya umarce ta da ta yi al'ada ɗaya. To hujja a cikin wannan asar ɗin shine da a ce hul'i saki ne, to sai da Uthman ba zai ce ta yi ta zauna al'ada ɗaya ba, da sai ce ta yi idda irin yadda waɗanda aka saki suke zama su yi idda. Wannan shine mafi ƙarfin abin da masu wannan ra'ayin suka yi hujja da shi, shine wannan asar ɗin na Sayyidina Uthman, wanda kuma a ciki yake cewa ya yi koyi ne da hukuncin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, saboda haka ba hukunci ne da ijtihadinsa ba. Shi yasa Abdurrazzaq ya rawaito daga Ikrima maula Abdullah ibn Abbas da yake cewa ma ajazahu al-malu falaysa bi talaq. Duk rabuwar da aka yi ta ta hanyar biyan kuɗi, ta biya kuɗi suka rabu, to ba saki ba ne. To samarar wannan khilaf ɗin kamar yadda muka faɗa shine shi khul'i idan muka ce fasakh ne, warware aure ne, to babu maganar wato ko da zai sake ta sau biyu, idan ta yi khul'i a na uku, to wannan ba zai hana su koma su ci gaba da rayuwar aure ba. Idan suka sasanta suka ga za su koma su ci gaba. Ko da kuwa za a yi khul'in sau 100, a kaddara duk bayan wani wasu watanni za su ce ita ta gaji za ta yi khul'i, to wannan duk ba za a lissafa shi a cikin saki ba. Wannan shine ra'ayin da yawa wasu daga cikin malamai suka riƙe, daga cikin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yana da wannan ra'ayi, kuma hujjojin wannan ra'ayi suna da ƙarfi ƙwarai da gaske, duk da cewa ba shine ra'ayin jumhur ba, amma ta fuskar ƙarfin dalili wannan ra'ayin ya fi ƙarfi ta fuskar dalili. Wasu daga cikin malamai kamar Sa'id ibn Jubair da Al-Hasan Al-Basri da Ibn Sirin sun riƙe wannan ayar inda Allah ce fa in khiftum alla yuqima hududallah fala junaha alaihima fi maftadat bih.
In kun ji tsoron ba za su iya tsayar da iyakokin Allah ba. Allah in kun ji tsoro, suka ce to a nan an nuna kenan wanda ake hul'i a gabansa shine shugaba, alƙali ko shugaba, su ne ake kai musu batun hul'i, a yi hul'i su tabbatar da shi. Saboda an ce fa in khiftum, an fuskantar da magana zuwa ga al'umma. Suka ce to a nan ana maganar hukam ne, ana maganar hukam ne. To amma aljumhur da yawa daga cikin malamai abin da suke gani, ana iya yin hul'i tsakanin miji da mata ba tare da an je gaban wani alƙali ba ko an je gaban wani shugaba, domin wannan khitab ɗin fa in khiftum bai fito ƙarara ya nuna cewa shugabanni ake nufi ba. Kuma ya inganta daga Umar ibn al-Khattab da Usman ibn Affan da Abdullahi dan Umar, dukkaninsu suna ganin cewa miji da mata suna iya yin hul'i a tsakaninsu ba tare da shigowar wani mai hukunci ba ko wani alƙali ko wani shugaba. Waɗannan sahabbai ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama, duk ba su fahimci cewa hul'i baya tabbata ba sai a gaban alƙali. Saboda haka ana iya samun hul'i tsakanin miji da mata ba lalle a gaban alƙali ba, su a junansu, illa iyaka dai a samu wasu shaidu da za su tabbatar da faruwar abin don kai ya zama takaddama daga baya. Domin ta fito tana cewa ai sun yi hul'i a ɗaki, ta kuma biya shi ya kashe kuɗin, saboda haka yanzu yake rinto, kaga babu abin da zai tabbatar da maganarta. Saboda haka akwai buƙatar a samu shaidu da za su tabbatar da cewa an yi wannan hul'i kuma ya karɓi haƙƙinsa. Saboda haka ba kare. Sai saɓani da malamai suka yi cewa shin yana iya karɓar fiye da abin da ya bata a matsayin sadaki? Shin zai iya cewa shi ya yarda ta yi hul'i, amma inda ya bata 100,000 ya ce shi yanzu 200,000 ko 300 yake so, ba haka dole ta bashi, in kuma ba haka ba shi ba zai yarda ba, ko kuma bai da wannan. Magana mafi rinjaye shine ba ya da haƙƙin ya tilasta matarsa sai ta bashi fiye da abin da ya bata, domin a yin wannan akwai zalunci. Domin idan ya bata sadaki 100,000 kuma ya ce ta bashi 200,000, to ɗarin da ta ƙara masa ta mecece? Ba ta da muƙabil. Wancan abin da za ta bashi muƙabilin abin da ya kashe ne, kuma ita yanzu take buƙatar rabuwa, shi yasa ma aka ce ta bashi. Inda rabuwar daga ɓangarensa ce ta samu ko wani cutarwa ce ta ɓangarensa, kamar yadda muka yi bayani, bai da haƙƙin ma ya karɓi ko kwabo a wajenta. In shi ne ya ga ba zai zauna da ita ba, zai sake ta, to Allah ya hana ya ce zai ƙwace abin da ya bata. In aradtum istibdala zawjin makana zawjin wa ataytum ihdahunna qintaran fala ta'khudhu minhu shay'a. Allah subhanahu wataala ya haramta yayin da mutum yake son rabuwa da matarsa ya ce sai ta biya shi. To amma a nan tunda ita ce ta zo da maganar rabuwa, ta zo da maganar saki, ita a sauwaƙe mata, ba kuma wani dalili na ana cutar da ita ko ba a ba ta haƙƙinta, haka kawai ce ta gaji da zama, to sai da sai ta dawo masa da abin da ya kashe wajen aurenta. Saboda haka wannan fi maftadat bihi da Allah ce la junaha alaihi fala junaha alaihi ma fi maftadat bihi, babu laifi gare su, wato miji da matar, dangane da abin da ta fanshi kansa. Aka ce abin da ta fanshi kansa, suka ce to abin da ta fanshi kansa ɗin duk da an kawo shi haka mutlaki ba a yi masa ƙaidi ba, to mu ɗauke shi ana nufin abin da ya bata, ba za mu ɗauka a fiye da yadda ya bata ba. Saboda farkon ayar ce fala yahillu lakum an ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'an, haka Allah ce baya halatta gare ku ku kwaci wani abu daga abin da kuka ba su. To ashe a nan da aka ce fala junaha alaihi ma fi maftadat bih, ya kamata mu fahimci shi tare da hada shi da farkon ayar cewa abin da muka ba su su kadai yanzu aka halatta mana shi ma a yayin da ta zama ita ce take son rabuwa. An samu daga sahabbai kamar Uthman da Ibn Umar da Ibn Abbas sun ce babu laifi idan ta ƙara, in ya ba ta 50,000 ta ce za ta ba shi 100, in ya ba ta 100 ce za ta ba shi 150 ko 200, in ta ita ta ga dama ta ƙara, suka ce babu laifi. To za ka samu duk a ruwayoyin da aka samu daga waɗannan sahabbai, in ka bi za ka samu cewa su matan su ne suke nuna cewa za ma su ƙara akan abin da aka ba su, saboda su dai su fahimci kansu. To idan ita macen ita ce ta bujuro wa mijin cewa za ta iya masa ƙari akan abin da ta bashi, to wannan sahabbai suna cewa babu laifi In ya karɓa. Amma a tilasta mata cewa sai ta bayar da fiye da abin da ita aka bata, to wannan yana buƙatar wani dalili da yake nuna halaccin wannan tilastawar. Haka malamai sun yi bayani akan wannan. Amma idan ta ce za ta bayar, to wannan abin da duk ya karɓa ya karɓa ne bi tibi nafsiha, da san ranta, ba tirsasa mata aka yi ba. Saboda haka kuma babu wani abin da ya hana idan ita ce ta ce za ta bashi ya karɓa. Allah subhanahu wataala ya halatta wa miji ko cikin sadakinsa da ya biya ta, Allah ya halatta masa in ta bashi wani abu a ciki, ta masa ragi, ta ce ya ci wani abu daga ciki, Allah ya halatta masa wannan. Wa atun nisaa sadaqatihinna nihla fa in tibna lakum an shay'in min nafsan fakuluhu hani'an mari'a. Idan ya zamana ana zaune lafiya ma ba ta nemi saki ba, a cikin zaman lafiya ma in ta ɗauki wani abu daga cikin sadakin ta bashi, an halatta masa ya karɓa. To ina kuma ga lokacin da ita take son sa fanshi kansa, san kanta daga wannan aure, ta ce za ta bashi fiye da yadda ya bata, to kaga nan ma fakuluhu hani'an mari'a. Saboda haka wannan babu laifi. Abinda aka ruwaito kuma na cewa matar shi Thabit ibn Qais ibn Shammas, cewa yayin da ta nemi khul'i ta ce za ta bayar da abin da ya bata na sadaki wa ziyada, za ma ta ƙara masa. Sai aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce amma ziyadatu fala, amma ƙari a'a, wannan bai inganta ba. Akwai wannan ruwayoyin waɗanda suka tafi akan hanawa, suna hujja da wannan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada a karɓi ƙari. To wannan shine abin da ya kamata mu fahimci maganganun sahabbai da wasu tabi'ai wanda suka yi ishara zuwa ga wannan. Kamar Sayyidina Ali yana cewa la ya'khudhu minha fawqa ma a'taha, kada ya karɓi sama da abin da ya bata. To wannan ya kamata mu fahimci ana yana nufin idan ba ita ce ta yi masa tayi ba, kada ya ce zai kwaci sama da abin da ya bata. Hakanan kamar maganar Maimun ibn Mihran, ɗaya daga cikin tabi'ai, da yake cewa man akhadha akthara mimma ata lam yusarrih bi ihsan, wanda ya karɓi sama da abin da ya bayar to bai yi saki ta hanyar, wato ba a rabu ta hanyar kyautatawa ba. Saboda haka babu laifi idan har ta yi wannan. A baya can mun yi magana akan cewa idan ya zanto ita ce take da laifi, kamar wacce ta zo bai fahishatin mubayyana, to wannan yana da dama ya ce sai ta biya shi yayin da zai sake ta. Mun yi wannan bayani saboda Ubangiji subhanahu wataala ya yi wannan togaciyar. To shine wannan ita ce shine batun khul'i. Khul'i kusan dukkan malamai ana cewa ijma'i ne na malamai cewa khul'i halal ne saboda wannan ayar da ta faɗi haka. Akwai ra'ayin da ake jingina ma wanda daga cikin malamai, Bakar ibn Abdullahi al-Muzani, yana cewa wannan ayar an shafe ta, wa atun nisaa sadaqatihinna nihla, ta shafe wannan ayar. To amma wannan kauli ne shaz, kauli ne bara gurbi. Ayar abin nan, waccan aya tana magana, afwan, ayar da take cewa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin wa ataytum ihdahunna qintaran fala ta'khudhu minhu shay'a, ce ta shafe wannan. Ce a waccan ana nufin mutumin da ya so rabuwa da matarsa a raɗin kansa, to aka ce to kada ya ce ba zai rabu da ita ba sai ta biya shi. Waccan ayar abin da take magana kenan. Wannan kuma tana magana ne a yayin da ita macen ita ce take son rabuwa da mijinta ba tare da wani dalili ba. Saboda haka kowace aya tana magana ne akan wani hukunci mai zaman kansa, ba abu ɗaya suke magana a kansa ba. Da ƙarshe Allah ce tilka hududullahi fala ta'taduha, waɗannan iyakokin Allah ne, kada ku ƙetare su. Wa man yata'adda hududallahi fa ulaika humuz zalimun, wanda duk ya ƙetare iyakokin Allah to waɗannan su ne azzalimai. A nan Ubangiji subhanahu wataala kamar bayan duk ya gama bayanin da ya shafi saki da hukunce-hukuncensa da yadda ake yin sa da kuma khul'i, daga sanda bai halatta ya karɓi wani abu daga matarsa ba zan zai rabu da ita, da sanda ya kamata ya halatta ya karɓa, to duk waɗannan hukunce-hukunce na shari'a iyakoki ne na Allah, dan a nuna maka cewa wannan shari'ar Allah ce, ba wannan ya tsara ta ba, ba ƴan uwan ɗan adam ne ya shata wannan layin ba, Allah subhanahu wataala shi ya shata shi. Kuma aka sifanta Shari'un Allah da dokokinsa aka sifanta su da hudud. An san hudud shine iyaka, abinda aka iyakance tsakanin wani haƙƙi da wani haƙƙi, kamar kayayyakin mutane ne aka ce to wannan iya gonar wani, wannan iya gonar wani, aka shata iyaka don kada wani ya shiga cikin haƙƙin wani, kowa ya san iya haƙƙinsa. To haka shari'ar Allah take, ta shiga wato ta yi iyaka tsakanin halal da haram, ta yi iyaka tsakanin ayyuka na jahiliya da ayyuka na musulunci. Da zarar ka ƙetare halal to za ka faɗa cikin haram, da zarar ka ƙetare aikin musulunci to za ka faɗa cikin aiki ne na jahiliya. Sai aka kira wannan hududallah, kamar yadda aka kira kiyaye iyakokin Allah ɗin da kiyaye hukunce-hukuncen Allah da iqamatu hududillah, ila an yakhafa Allah yuqima hududallah. Aka yi amfani da kalmar iqama. Kalmar iqama tana nufin bayyana abu da samar da shi, wanda zai yi sanya katanga ko binnan gini tsakanin gonarsa da ta ɗan, kaga ana kiran wannan ya tsayar da wata katanga ko wani iyaka tsakaninsa da abin nan. To haka nan shi ma wanda ya kiyaye dokokin Allah to kamar ya yi katanga tsakaninsa da abin da yake haramu. To shi yasa aka yi amfani da kalmar ta'adda, at-ta'addi, ƙetarewa. An san iyaka ƙetare ta ake, tunda an yi kwatanta hukunce-hukuncen Allah da iyakoki, to abin da ya shafi keta hukuncin Allah kamar ƙetare. Ya ta'adda hududallah fa ulaika humuz zalimun. Wanda duk ya ƙetare iyakar Allah to waɗannan su ne azzalimai. To ko da kowane mai mulki yana da abubuwan da ya shata, ce waɗannan su ne iyakokinsa. Duk irin abin da za ka yi kakka ƙetare nan, wanda larabawa suke al-khattul ahmar, wannan shine red line, kakka saki ka ƙetara shi. Da zarar ka ƙetara shi to ka shiga hurumin da ba a baka izini ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ala wa inna likulli malikin hima, ala wa inna hima Allahi maharim. Duk wani mai sarauta yana da shinge da ya shingance shi kan cewa ba za a shiga a yi masa kiwo a gurin ba, na dabbobinsa ne ko dabbobin al'umma. To shi Allah shi ma yana da shinge, shingensa shine maharima, abinda ya haramta. Sau haka ba a yadda ka ƙetara zuwa inda Allah ya ce ya haram, to ka ƙetare shingen da ba umarce ka ba. Allah ya ce fa ulaika humuz zalimun wa man yata'adda hududallah, waɗanda duk suka ƙetare iyakokin Allah to waɗannan su ne azzalimai. Suka ƙetare iyakokin Allah, Allah ya sifanta su da az-zulmu, kuma aka kawo ismul ishara fa ulaika, dan a nuna cewa kamar ma babu wasu azzalimai sai waɗannan, don a nuna maka cewa sun cancanci sifar zalunci sama da kowa. Ya ce waɗannan ɗin su ne azzalimai, humuz zalim, fa ulaika humuz zalimun. Ga ismul ishara tsakaninsa ga zamirul fasl wanda yake nuna hasr, a nuna maka cewa wannan sifar ta zalunci kamar ta taƙaita akan waɗannan mutane. So wannan duk yana nuna maka tsananin da Ubangiji subhanahu wataala ya sanya dangane da kiyaye dokokinsa, musamman kuma dokokin aure. Saboda ka sha'anin aure abu ne mai girman gaske, mai muhimmancin gaske, ba a san ana wasa da shi, kuma ake son a san hukunce-hukuncen Allah a cikinsa. Yayin da aka ce ga wata doka ta Ubangiji subhanahu wataala da ta danganci aure, to babu kuma wani wanda zai ce shi ma ga tashi, ko ya ce shi ma zai shata tashi bayan wata Allah. Don ya haka to kamar ya shiga wani shinge ne, wani hurumi ne na Ubangiji subhanahu wataala. Sannan keta abin da ya shafi dokar Allah subhanahu wataala wani abu ne wanda yake da girma ƙwarai da gaske. Zalunci kaso uku ne. Akwai zulmul abdi fi ma bainahu wa bain Allah, zaluncin da bawa zai tsakaninsa da Ubangiji. Akwai babban zalunci da bawa zai tsakaninsa da Ubangiji shine shirka. Inna shirka la zulmun azim, shine kafirci, wal kafiruna humuz zalimun. Wannan shine mafi girman zalunci, domin zalunci shine ɗaukan abu a ajiye shi ba mahallinsa ba, ka ɗau haƙƙin wani ka ba wani, ko ka riƙe haƙƙin wani ka hana shi. Wannan shine zalunci. To mafi girman zalunci shine ka ɗau haƙƙin Allah ka ba mu wanda ba Allah ba, ka ɗau wata sifa ko wani aiki na Ubangiji subhanahu wataala ka yi ma wanda ba Allah ba. To wannan shine mafi girman zalunci, domin shine mafi girman ɗauke wani abu da ya kamata ka ajiye shi a mahallinsa ka kai shi inda ba mahallinsa ba. To wannan Allah subhanahu wataala baya gafarta shi. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah baya gafar wanda zai shirka da shi, Allah baya gafarta masa. Doka Ubangiji subhanahu wataala ya takaita samun zaman lafiya ga mutum a duniya da lahira shine ya guji shirka.
Alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Waɗanda suka yi imani ba su gaure imaninsu ba da zalunci. A nan ana nufin zalunci da yake kafirci. Bi zulmin a nan wannan na kira ce da take nuna ta'zim. Wato bi zulmin at-tankir yana zuwa dan ya nuna maka abu mai girma ne, sai a kawo shi na kira. Wace fa ghashiyahum min al-yammi ma ghashiyahum, sai abin da ya rufe su daga cikin ruwa ya rufe su, wato ba ma a faɗi ko menene ba don girman sa. To saboda da Allah ce bi zulmin, ana nufin bi zulmin azim, wanda ayar inna shirka la zulmun azim take nunawa. Saboda mafi girman zalunci tsakanin bawa da ubangijinsa shine shirka. Sannan zaluncin da yake tsakanin mutum da mutum, wato halitta da halitta, wani ya zalunci wani, wata ta zalunci wata, to wannan shi ma zalunci ne. Inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altu bainakum muharraman fala tadhalamu. Kada ku cuci kanku. Wannan zulmul ibadi anfusihim, ko kuma zulmul ladhi bayna al-ibadi anfusihim, bawa ya zalunci dan uwansa. To haka ita shirka Allah baya gafarta ta. Zulmin zaluncin da kai ma wani shi kuma wannan shi kuma Ubangiji subhanahu wataala baya barin sa. Idan ka cuci wani, ka zalunci wani, to Allah baya barin wannan. Tsakaninka da shi in ka tuba, Ubangiji zai yafe maka duk irin girman laifinka. In yau ka fi kowa laifi, yau da a ce Iblis zai ce ya tuba, kaga dai tunda aka halicci Annabi Adam yake kuntuma laifuffuka iri-iri, ya sa an yaƙi annabawa, an kashe annabawa, an yi waye, an yi waye. Da a ƙaddara Iblis zai tuba, to da Allah zai karɓi tubansa. Allah ba zai karɓi tubansa ba tsakaninsa da shi, sai dai in ya je ya cuci wani kuma aka je can a hisabi, ban san dai da zai sha ba. Amma dai tsakaninsa da Ubangiji, Ubangiji zai yafe masa. Saboda haka laifin da bawa zai wa Ubangiji, Ubangiji yana yafe shi. Ya ibadi allazina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. Haka Ubangiji yana gafarta dukkan zunubai, ana nufin ga wanda ya tuba. Wannan ayat tana maganar wanda ya tuba, ba kawai mutum ya zunubi ya ci astaghfirullah ya ci gaba da abin da yake. Wannan ba shi ba ne, ba haka ake nufi ba. To zaluncin da yake na huququl ibad ne, la yatrukuhu Allah, Ubangiji baya barin sa. Saboda Ubangiji sai ya yi hisabi tsakanin wannan da wanda ya zalunta. Yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya san ya zalunci dan uwansa, man kana alaihi li akhihi mazlama falyatahallal minhu min qabli an ya'tiya yawmun la dinara fihi wala dirham. Duk wanda ya san ya cuci dan uwansa tun a yau su warware kafin ranar da za a zo babu dinari babu dirhami, babu abin da za ka bayar dukiya ka cuci kanka, ka fanshi kanka. Sauraka a wancan ranar sai dai a ebi ayyukan mutum na kirki a biya waɗanda ya cuta. Sannan sai zaluncin da bawa zai yi tsakaninsa da ubangijinsa wanda bai kai shirka ba, to wannan tahtal mashi'a. Wannan Ubangiji subhanahu wataala in ya ga dama, in sha'a afa anhu wa in sha'a ghafara lahu, in ya ga dama, in sha'a Aqaba, in ya ga dama ya yafe masa, in ya ga dama ya kama shi. Laifuffukan da ba su kai shirka ba da mutum zai yi wa Ubangiji, to wannan tahtal mashi'a. Wannan ita ce aqidar sunna, cewa mutum yana ƙarƙashin mashi'ar Ubangiji subhanahu wataala. Sannan Allah subhanahu wataala ya ci gaba da cewa
فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره، فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا، فلا جناح عليهما أن يتراجعا
Sannan Allah subhanahu wata'ala ce fa in talaqaha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghayra. Idan ya sake ta, to bata halatta gare shi ba bayan wannan sakin hatta tankiha zawjan ghayra, sai ta auri wani mijin ba shi ba. Fa in talaqaha fala junaha alaihima an yataraja'a in dhanna an yuqima hududallah. Idan mijin na biyu, wato idan mijin na biyu ya sake ta, ya komawa ga aurensu, in zanna an yuqima hududallah, in suna kyautata zaton za su tsayar da iyakokin Allah. Allah ya kuma cewa wa tilka hududullah yubayyinuha lin-nasi yubayyinuha liqaumin ya'lamun. To waɗannan iyakokin Allah ne da yake bayanin su ga mutanen da suke masu sani, wato mutanen da suke sani. Munasabar wannan ayar da ayar da ta gabata, Allah subhanahu wata'ala ya yi maganar kome, sannan ya yi maganar hulɗi waɗanda ba za su yiwu ba bayan an yi wannan saki na uku. Shi yasa da aka ce at-talaqu marratan, sai aka ce fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Fa imsakun bi ma'ruf wanda shine kome, yana da damar ya dawo da gama idda ta ci gaba da zama a matarsa bayan ya yi saki na biyu. Amma bayan saki na uku to ba shi da damar wannan. Hakanan shi ma khul'i, fala junaha alaihima fi maftadat bih, gare su cikin abin da ta fanshi kanta da shi. Duk waɗannan da kome da khul'i ba za su yiwu ba bayan saki na uku. Ba zai yi matar da aka yi wa saki uku ba kuma ta ce za ta zo ta yi khul'i. An gama maganar khul'i. Haka nan mutumin da ya saki uku shi ma ya gama maganar kome. To kaga sai aka gabatar da maganar kome da maganar khul'i, sannan aka zo da maganar saki na uku. Wannan shine hikimar kawo wannan, domin saki na uku shine ƙarshen dukan komai. An zo ƙurin kus kenan, babu kuma wani abin da zai biyo baya. Shi yasa sai ya tazo daga ƙarshe. Fa in talaqaha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghayra. Malamai suna saɓani dangane da wannan aya, shin aqafi ne akan at-talaqu marratan, Allah ya faɗi saki biyu sannan fa in talaqaha ya faɗi na uku, ko kuma Allah ya riga ya faɗi na uku. Fa in talaqaha wannan bayani ne akan na ukun ake ƙara, can an faɗe shi a dunkule, nan kuma ake sake bayaninsa. Wasu malamai suna cewa wannan ci gaba ne na at-talaqu marratan, bayan an faɗi saki biyu sai kuma aka ce fa in talaqaha ana nufin saki na uku, ma'ana ba a faɗe shi a baya ba. Wasu kuma suka ce a'a, shi ma na ukun ai an faɗe shi a baya, tunda an ce fa imsakun bi ma'ruf aw tasrihun bi ihsan, ko dai ya riƙe ta ta hanyar da ta dace ko kuma ya sake ta. Wato suka ce wannan aw tasrihun bi ihsan shine saki na uku. Fa in talaqaha kuma da ake bayani anan kamar ana bayanin hukuncin saki na uku ne. In aka yi saki na uku to me zai biyo baya, shine yanzu ake bayanin sa, amma daman can an riga an yi wannan bayani a baya. Wannan shine ra'ayi na biyu, shine qaulin Mujahid ibn Jabr daga cikin almajiran Abdullahi dan Abbas. Abdullahi dan Abbas shi yana ganin fa in talaqaha shine saki na uku. Almajiransa yana ganin saki na uku an ambace shi. Ibn Jarir at-Tabari, Shaykhul Mufassirin, yana ganin cewa ma ra'ayin Mujahid shine daidai, wato mai cewa an gama maganar, wato an gama maganar saki tun daga fadar au tasrihun bi ihsan. Yanzu ana maganar, wato ana sharhin abin da zai biyo bayan saki na uku ne. Yaushe ne kuma miji yake da haƙƙin ya ci gaba da zama da matarsa bayan ya mata saki uku, shine yanzu ake bayaninsa, amma tuntuni an yi bayaninsa. Wannan shine abin da shi Ibn Jarir at-Tabari yake gani shi yafi dacewa, kuma hujjarsa shine sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. A baya mun karanta hadisin da yake cewa an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa wani ya tambaye cewa an ce at-talaqu marratan, ina na uku yake, kuma an ce saki uku ne. Shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi fa imsakun bi ma'ruf aw tasrihun bi ihsan. Yace to kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam anan ya bada labarin cewa aw tasrihun bi ihsan shine saki na uku. To tunda kuwa an samu wani nassi daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar ya riga ya yanke hukunci cewa fa in talaqaha bayani ake yi na hukuncin saki na uku, ba wai a lokacin ne ake bayanin saki na uku ba, an riga an yi bayanin sa a baya. Yace shi ma wannan wahayi ne wajibi a abin nan ɗinsa, tunda an faɗi at-tasrihu bil ihsan, Tasrihu bi ihsan shine saki na uku din. Ibnu Atiya yake ƙarin bayani dangane da idan muka ɗauki ra'ayin farko da ya ce ba a faɗi saki na uku ba sai a fa'in tallaqaha, ce au tasrihun bi ihsan fa imsakun bi ma'ruf. Imsakun bi ma'ruf ce yana nufin kome. Tasrihun bi ihsan yana nufin ya batta ta ci ta ƙare iddata. Mutum yayi saki na ɗaya, yayi saki na biyu. To inda ya saki na biyu yana da damar ya dawo da ita, shine fa imsakun bi ma'ruf. Yana da damar kuma ya barta ta ci gaba da iddata har ta ƙare, shine tasrihun bi ihsan. Kaga ba a zo maganar saki na uku ba kenan, shine kuma ya zo da ƙarshe fa in tallaka. Sannan Allah subhanahu wataala ce fala tahillu lahu min ba'du, ma'ana haramun ne ya ci gaba da riƙe ta min ba'du, bayan waɗancan saki da yayi guda uku, yayi na ɗaya, yayi na biyu, yayi na uku, to yanzu haramun ne ya ci gaba da riƙe ta. Kamar ana so a gaya masa me yasa aka haramta masa riƙe ta, aka ce saboda ka riga ka yi adadin da aka baka. Wannan kamar ana nuna masa cewa dukkan wani abin da ya biyo baya kai ka jawo kanka, kai kai sakaci, kai ka nuna baka ɗauki zamantakewar aure da wani abu ba, ka mai da aure abin wasa, ka yi na ɗaya, ka yi na biyu, ka yi har na uku. Wani irin fushi ne da wauta har kake da shi irin wannan, alhalin kana son zama da matarka, kana jin daɗin zama da ita. Wani irin wauta ce za ta sa har ka yi mata saki ɗaya, har ka yi mata biyu, har ka yi mata uku? To idan har kai waɗannan uku, to bai halatta kuma a barka ka ci gaba da zama da ita ba, don ya nuna cewa baka san kimar darajar aure ba. Ya kamata a ɗanɗana maka wani horo, wata uquba wadda ita za ta sa nan gaba in Allah ya yi za ku ci gaba da zama da ita. In ka samu ka dawo da ita, ka shiga taitayinka, ko kuma ka rabu da ita kana kuka ki shirɓa. Ran da duk Allah ya haɗa ka da wanda kake so ko ka yi aure, to za ka gane cewa a baya ka yi kasassaɓa. An koya mutum horo, tunda aka ce wannan da yake so ɗin in yana son su kuma dawowa, har sai ya kuma bari ta kuma yin wani aure, ba kawai ma ta yi aure ba sai ta tare. Sannan in ya ga dama ya sake ta, shikenan sannan za ka yi aure. Babu wadda tafi wannan. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala da ya ce min ba'du, ishara yake zuwa ga wannan sakacin wanda shi ya jawo aka yi masa wannan hukunci. Hatta tankiha zawjan ghaira, har sai ta auri wani mijin daban, wato ba shi da ikon dawo da ita sai ta auri wani mijin daban, kuma aure sahihi, ingantaccen aure ba mai matsala ba, kuma mijin na biyu ya zan ya tara da ita, ba kawai ɗaura aure ba, kawai da an koma gida ya ce ya sake ta, ba wannan ake nufi ba. Sai an yi aure, kuma auren da shi ma santa ya sa ya aure ta, ba zuwa aka yi aka gana da shi ba, aka keɓe da shi aka ce ka aure ta in ya so ka sakan masa ita don ta koma. A'a, nikah ne ar-raghba, raghba haqiqiyya, yana so yayi auren. To kuma shi ma in wani tsautsayi ya gitta ya sako ta, to daman kai kana laɓe, to shi kenan sai ka ce shi kenan. To wannan shine ma'anar hatta tankiha zawjan ghaira. Akwai maganganun da malamai suka yi akan kalmar tankiha, cewa annikah a nan ana nufin auren da tarewarta ko da saduwar mijinta da ita, shine ma'anar nikah. Duk inda nikah ya zo a cikin Alƙur'ani yana nufin ɗaurin aure, amma ban da wannan ayar. Ita wannan ayar ba ɗaurin aure kawai yake nufi ba, yana nufin tarewarta da saduwar mijinta da ita. Saboda kalmar nikah a nan ta fita daga sauran ma'anar sauran kalmomin da suka zo Alƙur'ani da sigar nikah. Da duk inda ake maganar nikah, wala tankihu ma nakaha aba'ukum min nisa, a nan ba ana nufin, ana nufin mujarradul aqd, ana nufin daura auren kada a samu a yi shi, an haramta shi. To amma a nan tankiha ta ɗauki wata ma'ana daban, ko kuma ta ɗauki ma'ana da ƙari, ma'anarta da ɗaurin aure da kuma tarewa, wanda insha Allah a karatu na gaba za mu ci gaba da bayani. Kamar yadda kuka gani, muna tare da manyan baƙinmu da suka zo mana ziyara wannan ƙasa tamu, kuma suka kawo mana ziyara wannan masallaci a wannan lokaci. Muna wato takar sa'a koyaushe Wannan majalisi namu yana takar sa'a, kafin a kai ma wani majalisi ziyara sai an kawo nan. Kuma wannan yana nuna cewa wannan haɗuwa tamu haɗuwa ce mai albarka. Labarin ta ya je ko ina da ina inda ba kwa zato. Saboda haka kowa ya shigo ƙasar nan, ya shigo Kano, to so yake zo gurin nan ya ga dai wani irin haɗuwa ake yi dan Allah, kuma ana sauraron maganar Allah. Saboda haka wannan abin da za a yi wa Allah godiya ne a kansa. A yanzu muna tare da Dr. Ibrahim Ibn Rafi Al-Ghamidi, wanda malami ne a Jami'at Ummul Qura da ke Makka, malamin aƙida ta sunna. Akwai al-mustashar, wato consultant ne, Khalid ibn Ahmad Zuhairi, wanda consultant ne akan harkar education da kuma ba da training a kan harkar ilmantarwa da koyarwa. Sannan a tare da su akwai Ustaz Ibrahim Abdulrahman Al-Ghamidi, wanda shi kuma babban limami ne a wani masallacin Juma'a da ke Jidda, wanda ake kira Jami'ul Mira. Tare da su akwai Dr. Faiz Bashir Harun, da shi kuma sananne ne a wajen ku, ɗaya daga cikin malamanmu da suke wannan ƙasa. Ya gama karatunsa a Jami'atul Islamiyya, yanzu ya dawo gida kuma yana ci gaba da harkar da'awa. Sannan kuma a tare da su har ila yau akwai Malam Sani Yakubu Zaria, da shi ma suna tare. Saboda haka muna maraba da waɗannan baƙi namu, kuma kamar yadda muka saba mukan ɗan ba su wani ɗan lokaci domin su ɗan faɗi wata kalma ta nasiha, ta faɗakarwa wanda za mu amfana da ita. Nurahhibu bi dhuyufina al-kiram al-a'izza Dr. Ibrahim wa al-Ustadh al-Mustashar Khalid wa al-Ustadh Ibrahim Al-Ghamidi في هذا المسجد المبارك جامع عثمان بن عفان في هذه الليلة المباركة مع هذا الجمع الغفير الذي ينتظركم بشوق ولهف ويريد أن يستمع منكم كلمة توجيهية، وجزاكم الله خيرا. فليتفضل دكتور إبراهيم ابن رافع الغامدي ليلقي كلمة توجيهية.
والصلاة والسلام على خير عباد الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن سار إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الأحبة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في البداية نشكر الشيخ محمد ثاني على إتاحة الفرصة، ونشكركم جميعا على هذا الحضور الذي يثلج الصدور. وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يكتب هذه الخطوات في ميزان حسناتكم جميعا. أيها الأحبة، الحقيقة يعني مما من الله به علي أن درست 5 سنوات على الشيخ محمد بن صالح العثيمين، ولعلي في 10 دقائق بين يدي عناصر عن سيرة هذا الإمام، فأرى من واجبي ومن حقه علينا أن نتحدث عن سيرته ولو مختصرا. أولا، لماذا الحديث عن ابن عثيمين؟ لأن الله سبحانه وتعالى يقول: لقد كان في قصصهم عبرة. ولأن الشيخ من العلماء الربانيين السلفيين الراسخين في العلم، وقد يتحدث فيه عند الفرق الضالة، فالواجب علينا جميعا أن نذب عن أهل السنة، وكذلك لما له حق عليه. فلله الحمد.
In ka ga kayan da yake sawa, za ka fahimci cewa suturarsa ma ba ta da yawa. Cewa za ka ga wani lokaci rigarsa daga hannun rigar za ga alamun da gargacewa, ma'ana ta daɗe ana motsarta, ta daɗe yana amfani da ita. Saboda haka yana da wannan. Sannan mutum ne mai son jama'a, mai ƙoƙarin bibiyar labarin halin da suke ciki, waɗanda suke buƙatar taimako ko suke buƙatar shafa'a, suke buƙatar a taimaka musu da neman alfarma akan wasu abubuwan da yake da iya magana a kai. To duk kusan wannan aikinsa ne ko da yaushe. Sannan alaƙarsa da sauran malamai alaƙa ce mai kyau. Yana girmama malamai, malamai suna girmama shi. Yana girmama Sheikh Bin Baz. Duk sanda ya je Riyadh zai je ziyarce shi, shi ma kuma Sheikh Bin Baz duk sanda ya zo zai je ziyarce shi. Suna girmama juna, kuma Sheikh Uthaymeen yana ɗaukar kansa a matsayin almajirinsa, ɗalibinsa, yana sauraron sa. To haka nan sauran malamai manya-manya na duniya duk yana girmama su, yana ba su martabarsu, kamar Sheikh Nasiruddin Albani da sauransu. Yana ganin darajarsu, yana mutunta su. Mutum ne da bai yarda ka zo da sukan wani malami a gabansa ba. Saboda irin kyakkyawan salonsa na karantarwa da wa'azi, ya zanto kowace ƙungiya sai ka ji suna cewa namu ne. Kowace ƙungiya da ba ta shiri da wanda sai su ce namu ne, kuma wata su ce a'a namu ne. Saboda kowa yana ganin abin da yake da shi yana da buƙatarsa, kuma bai ga wata alama da take nuna cewa baya son su da alkhairi ba. Don haka sai ya zanto yana tare da kowa, kuma wannan bata hana shi faɗar gaskiya ba. Ko tambaya aka zo yi masa, da zarar ka zo fara tambaya da ka fara faɗar suna, to zai ce dakata, kar ka ci gaba da wannan tambayar. In za ka yi tambaya, yi tambayar ka, amma kar ka ce malam wane ya ce, me za ka ce? A'a, faɗi maganar da kake so ka tambaya a kanta, in ya san hukuncin ta ya gaya maka daidai ne ko ba daidai ba. Amma ba zai saurari ka kama sunan wani malami ba dan ka ji za a yaba masa ne ko za a kushe masa. Bai yarda da wannan ba. Haka mutum ne mai wannan. Sannan mutum ne mai himma ƙwarai da gaske wajen da'awa. Bayan karantarwa, mutum ne mai himma wajen da'awa. Ya kasance yakan zo garin Makka ya darussa, musamman a cikin Ramadan. Yakan zo a goman ƙarshe ya zauna a masallaci. Waɗanda suka riski wancan lokacin da yake lalle za su same shi lokacin da yake karantarwa. Yana karantarwa, ya karantar da littattafai da yawa, musamman littattafan Shaykhul Islam Ibn ra'ayoyin na mazhaba, bai zama ɗan bangar mazhaba ba. Duk abin da dalili ya goyi baya shi yake ɗauka. Saboda haka idan ya ci karo, ya ga wata magana a cikin mazhabar Hanabila ta ci karo da cewa malamanmu sun faɗa, amma dalilai da aka samu daga sunnar Annabi sun saba ma wannan, saboda haka mu aje ta. To haka yake harkarsa. Duk wanda ya karanta littattafansa ya san haka yake. Ya karantar da littattafai masu yawa matuƙa da gaske ga ɗalibansa. Sannan kuma ya zanto mutum ne mai himma ƙwarai da gaske, kamar yadda muka ce, wajen da'awa. Har ma lokacin da ya rashin lafiyarsa, lokacin rashin lafiyarsa an fita da shi waje, tafi da shi. Ce malam, kai da ka fito neman magani ba da lafiya, kuma yanzu ka ce mu tafi neman Islamic Center mu kai musu ziyara. Ya ce a to mun zo gari sai mu ƙi neman 'yan mutane, an cika makil ana sauraron sa. Haka yayi, duk da ya je neman magani ne, amma ya bige da wa'azi. To haka ya dawo, aka dawo da shi nan asibiti, aka kawo shi kai masa a nan cikin abin nan, cikin harami, saman harami, aka sa masa wani ɗaki, aka sa masa kayan sauti wanda za a haɗa sautinsa da duka cikin harami. Yana kwance kan gadonsa, duk sanda ya ɗan ji ƙarfi-ƙarfi kawai sai ya miƙe da darasi. Haka yana kwance ga rashin lafiya da bai tashi ba. Haka yi duk sanda ya farfaɗo shi to a sa masa abin nan, a buɗa masa zai karatu. Haka har Allah ya karɓi ransa. Wani ɗalibinsa ya shiga ya same shi yana kwance, ya kama hannunsa yake cewa to alaikum bid-da'wa, kakku saki da'awa, kakku saki kira zuwa ga Allah.
Wannan shine can rayuwar wannan bawan Allah, shakundum ne a rayuwarsa. Kuma malam ya faɗi abubuwa da yawa waɗanda na san da yawa cikin ku masu jin larabci duk sun ji me ya faɗa. Wannan dai shine a taƙaice abin da malam ya yi mana bayani a kansa. Ya rasu a shekara ta hijira ta 1424 a watan 4. Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya gafarta masa. Ubangiji sanya masa ayyukan da ya cikin mizaninsa na ƙwarai. Ubangiji subhanahu wata'ala ya sashe shi cikin annabawa da siddiƙai da salihai. Wa jazallahu as'alullah subhanahu wata'ala an yaj'ala hadha al-juhd fi shakara Allah sa'ikum.